Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. Har wa yau dai muna wannan gari na Jumo da ke cikin ƙaramar hukumar Sam ko?
Eh, ƙaramar hukumar Song.
Da ke jihar Yola, Adamawa Yola. Bayan dawowarmu daga farauta, kwana da muka yi a daji, to abokan tafiyarmu muna tattaunawa da su, Baushe Aminu da Baushe Abubakar. To mun tattauna da Baushe Abubakar, za mu tattauna da Baushe Aminu. Insha Allahu Rabbi, naku Shamsuddin shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri daga farkon shi har zuwa inda zai ƙare. Baushe, barka da wannan lokaci.
Yawwa, sannu.
An tashi lafiya? To ya gajiyar daji?
Alhamdulillah.
To a wannan shiri namu shiri ne da bisa al'ada ake tattaunawa da maza da muka samu labarin su, irin bajinta da suka yi da ƙoƙari da suke yi. To ku ba labari ba ne kawai ma, mun gani da ido ne, tunda da ku muka kewaya tsawon kwanan jiya ba a yi bacci ba. Gashi Allah ya wayi garinmu kuma ba a je an kwanta ba.
Haka ne.
To shiri ne da ke tattaunawa da mutane kamar yadda na faɗa cewa da suka ba da gudunmawa, suka yi ƙoƙari a daji. To yau ga ka ka kasance a cikin wannan shiri. Za mu so ka yi wa masu kallo da sauraro sallama da taƙaitaccen tarihin rayuwa, suna da inda ka taso da inda ake yanzu.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ni sunana Aminu Ibrahim.
Na'am.
Ni mutumin Sokoto ne.
Sokoto.
Sokoto.
Na'am.
To kuma dalilin zuwa na Adamawa saboda harkan harbi.
Harbi shi ya kawo ka?
Shi ya kawo ni. Daga na zauna gefen Som.
Na'am.
Muna harbe-harben mu, naman daji ya ƙare a can. Na tashi duk da gidana na dawo Zumo.
Saboda harbi?
Saboda harbi. Ni dalilin harbi na shigo nan.
Ka kai shekara nawa a garin nan?
To yanzu dai ban kasa shekara 35 a garin nan ba.
A cikin jihar Adamawa?
A cikin jihar Adamawa.
To dama tun gida kana sana'ar harbi ko kuma a'a sai bayan zuwan ka nan ka fara?
Tun gida ina sana'ar harbi. Dama ni kan sana'ar harbi na tashi na gani mahaifina yana yi. To ni a wurinsa na koya.
Don haka gado kai?
Ni gado na yi.
Gaskiya.
Shi ne sana'ar mahaifina.
Gaskiya ne, an ce gado ƙarfin Allah.
To kuma dalilin haka da na zo Adamawa, na zauna Som.
Na'am.
Daga Som muna zazzagayawa muka ga nama ya ƙare a can, sai na ji labarin dajin Zumo. Shi ne sai na shigo dajin Zumo.
Na'am.
Na samu akwai mai gidana Hassana, akwai Abubakar Lawan.
Na'am.
Su ne waɗanda da ban waye da wannan dajin ba, su ne suke shiga, ni kuma da na zo na same su. Sai muka kama muna shiga daji tare da su.
Na'am.
To dalilin haka nan duk ban taɓa sanin ko ina ba nan sai dalilin su. Da shi wannan wanda kuka yi hira da shi, akwai mai gidanmu ɗaya a cikin Zumo ɗin, yana Zumo yanzu haka.
Yana harbin shi ma?
Yana harbi. Yanzu haka yana harbi.
To
kuma a shekarunsa dai insha Allahu a yanzu haka yana zuwa harbi. Amma insha Allahu bai kasa shekara 70 ba yanzu.
Shekara 70?
Bai kasa su ba. Kuma yana harbi.
Ka ce da kaɗan ya ɗan girme ka ma.
Kai, ya girme ni sosai fa. Wallahi ya girme ni sosai.
To Malam Abubakar, kasancewa ka yi harbi a wannan jiha ta Adamawa tun daga wancan lokaci kawo wa yanzu. Ya yanayin harbi a wancan lokaci da yanzu?
To yanayin harbi wancan lokacin, gaskiya sai in ga ba wani sana'a wanda ya kamata in riƙe wanda ya kai harbi.
A wancan lokaci?
To wancan lokaci ba na magana in yi noma. In na ce nama kaɗai za a dafa a gidana haka ɗin ne.
Ba abinci, kawai a ci nama?
Eh. To nama zan sayar in sai hatsi, nama zan sayar in yi wani biki ne, mene wanda ya faru duka a jikin nama ne. A naman daji shi zan sayar in yi. Na taɓa mai ɗakina ta haihu, ba ni da ragon suna, ba wani goron suna ko wani abincin da za mai jego za ta ci. Amma da ikon Allah in na fita irin kwana ɗaya biyu zan iya samo abin da zan yi wata 3 ina ci.
Subhanallah.
A nan kuma a nan Zumo ɗin. To Kaga yanzu sai mu ce duka abubuwan ya ƙare, yanzu ya koma kale.
Gaskiya ne.
Sai dai mu ce yanzu darajar abin ya zo, amma kuma nama ya ƙare.
Naman yayi tsada yanzu?
Nama yanzu ya yi tsada. Sosai da sosai ya yi tsada.
In na fahimta, a da yawansa ne yasa ake samu, ba wai tsadarsa ba.
Eh, yawansa ake samu, ba tsada ba. To da da adaka za ka je ka buga bindiga so 15, 20 dare guda. Sai ka dawo, kamin ku gyara shi ma ya zama wahala. In ba ka da ma wanda zai raka ka ya taya ka aikin, ba za ka iya ba.
Subhanallah.
To da mun kashe abin a banza, ba daraja. Amma duk da haka za ka iya ka ci ka sha ka yi kyauta a ciki. Ko matan maƙwabcinka ta haihu, ka cire ma ina naman da ake ba mai jego, za ka iya ka ɗauke ma mutum nauyinsa. Kuma a jikin bindigan nan da kake gani. A haka nan ne da mu ci mu sha mu yi, wani aure ne ya tashi, wani suna ne, duk a jikin bindiga.
Ya yanayin dabbobi da kuke harbi a da?
To yanayin dabbobi da, kaga da akwai gwanki.
A wannan dajin?
A nan dajin. Akwai mazo, akwai gada, akwai beguwa, akwai batsiya a nan. To mun zo mun same su a nan. Duk da mu anka haɗa anka ƙare su. To gaskiya ne.
To ya sauƙin samun su?
To sauƙin samun su wancan lokaci, in ka ɗauka fitila ka kunna, ba mu ma son mu yawo da rana. Ka kunna fitila za ka iya zuwa ka tafi yawonka, ka je ka yi halbinka, ka tsaya ka kwanta ka huta ma, ka gaji ma ka kwanta ka huta. Gobe da safe ka nemi abokin da zai riƙa maka ku jido nama ku kawo shi gari.
Ba da nisa ba.
Ba da nisa ba. Yanzu dai mu ƙarewan naman nan dai za mu ce maka a nan. Ba za mu ce bai wuce shekara 7 ba ko 6.
Da ƙarewarsa.
Da ƙarewansa za mu ce ya ƙare yanzu kam. Don in da ne yadda kuka zo nan, insha Allahu aikin naman ɗaya ya ishi mutane a nan. Kamar zuwan ku nan. Aikin naman kawai ya ishe ku. Don mu ma mun san za mu iya mu yi mu gaji sai wani ya kama muna. To amma yanzu kai ma ka kalla dai da idon ka yanzu kan ka gani. Don ba abin da zan baka labari yanzu kam. Tunda da kai muka ci dare jiya muka yi yawo har gari ya waye. Ka ganan ma idonka. Ko da yake shi abu komai rabo ne.
Gaskiya ne wannan.
To da yake Allah ya sa rabon bai zo ba, ka ga dai yadda aka yi. Amma ka ganan ma idonka don da kai muka yi yawo.
To amma ni abin da ya bani mamaki, ku maharba na kaji an ce ko ba nama in kuka so kukan ga nama.
Eh to, ai abin baka sani ba. Akwai abin da ya sa yanzu ba zai yiwu ba.
Me yasa?
To, in kana da imani, ka yi tawakkali ga Allah, ka yarda da musulunci gaskiya ne, dole ka ajiye wasu abubuwa.
A da an yi kenan.
To mai gida an ɗan taɓa da. Amma yanzu kam ba zai yiwu ba.
A da kukan yi irin wannan ɗin?
Eh, da kam ana yi.
Ko ba nama in kuka so a kashe nama?
In Allah ya yarda. Amma yanzu kan gaskiya abin kan kai kan dai an tuba an bari kawai.
An tuba.
An tuba an bari.
To in irin ko don a fita kunyar irin wannan an ce wai rana ɗaya dai a ci mutuncin mutunci.
Eh to. To ban ce maka to kar a tada. Kar a tada ai tuba ai ba amfani ai. Yasa ana son in ka tuba ka tuba tsakaninka da Allah. To shi yasa, amma da ba don haka ba, a ce akwai dabbobin da suna taka ƙasa ƙasa hakan nan. Kai Bahaushe ya san wani ya san yadda zai yi. Ko wani abu ne ya juya ya koma dabban daji a harbe shi.
Subhanallah.
To amma an ce an bari kuma ya tabbata dai ya kasance a ce an bari ɗin.
Gaskiya ne. Mu ma ba za mu so a ce.
Amma daɗin akwai su ɗin ne. To ko akwai sun kuma ka san abin yana nauyi wani lokaci.
Gaskiya.
To don kar a ji kunya kuma sai a shiga wata hanya. To amma yanzu kuma ba zai yiwu ba. Eh, an haƙura.
Gaskiya ne. Mu ma ba za mu so a ce mun zama silar Tada wannan tuba da aka yi ba.
To ka gani. To ka gani haka ne.
Gaskiya ne wannan. To a naman daji da kuke harbi a wannan gari ko in ce a wannan jiha ta Yola. Idan kun harba ya kuke da shi wurin saidawa?
Yadda muke To, akwai takarda da muke yanka ta kowane kalan nama. Za mu je mu kai abin muna so mu je mu kai kasuwa mu sayar. Akwai rumfa wanda aka yi ma maharba, suna zuwa su kai naman daji, su kuma masu saye a rumfan za su zo su saya. To a can za ka kai. A nan cikin gari in akwai masu buƙata za su iya gaya maka, wane ina son nama, ina da harka kaza, ina son naman ko biki ko wani abu. To in ya gaya maka, kai za ka je ka yi yawo ka kaso naman da ka ce mai gashi. Nawa zan biya? A kaza za ka ba da, shikenan ya ƙare.
Sai a ciniki kawai.
Eh, gaskiya kawai za ka gaya mai kuɗin shi kaza ne. To wani zai ce ya roƙi arziki a rage masa kaza. Kuma ka san ko ina ana roƙon arziki.
Gaskiya ne wannan.
To kuma ana yin dai.
Kukan yi alfahari da inda aka sha wuya, kamar ni ɗin nan yanzu ai zan iya cewa na zo guri kaza na sha wuya don na fi wani.
Eh.
Akwai irin wannan?
Akwai.
A ina ne?
To ni na taɓa tafiya Taraba gurin harbi. Ina yin kantara, akwai wani kalan tarko da muke yi na kama naman daji. Ina harbi. Amma sai da na yi kwana 30 ko zabo ban kashe ba.
Subhanallah.
Na tafi da guzurina da gari da kayan miya da komai, na tafi da su har sun ƙare ban kashe komai ba.
Kuma kullum kana fita nema?
Kullum ina fita. Abokan tafiya har na fara zargin ko su suka yi mini wani abu. Kuma ba haka ba ne, Allah ne bai kawo lokaci ba, sai da na gama shan wuya sannan Allah ya buɗe al'amari.
Daga baya?
Eh, daga baya.
Gaskiya. Wannan ƙalubale ne babba.
Lallai.
To irin wahala ta jiki, misali a ce ka yi karo da wata dabba ko makamancin wannan, ko ɓarayi ko makamancin wannan, a ce an fafata, an taɓa samun wannan?
Eh, ban taɓa karo da naman daji wanda ya yi mini wani abu ba. Ko ni ko yarana ban taɓa karo ba, amma ɓarayi na taɓa karo da su.
A ina ne?
A nan.
Wannan dajin da muke ciki?
A wannan dajin na taɓa karo da ɓarayi. Ina ganin ba su kasa, na tabbatar sun fi 30.
Subhanallah.
Na zo akwai wani kogi a nan, na tsaya na yi sallar la'asar. Na yi addu'a na, na ɗauki boro na zan rataya. Sai mutane suna kan duwatsu da bindigoginsu suna ready a kaina. Sai suka ce min, "Salamu alaikum, ɓarayi kake nema?" Na ce musu, "A'a, ni ba ɓarayi nake nema ba." Suka ce, "Ƙarya kake." Na ce, "A'a, ni ba su nake nema ba." To akasin da na samu kenan. To kuma Allah bai ɗora min wahalan harkan bindiga a jikina ba. Sun harbe ni, ba zan iya ƙirga harbin da suka yi mini ba. Amma ba abin da ya same ni.
To baka ɗauki matakin kare kai ba?
To ni lokacin ban taɓa riƙe, ban riƙe singul ba, adaka na riƙe. Na ɗauka adaka na, na gudu. Duk guduwan da nake a cikinsu nake guduwa. Don suna da yawa. Sun ready, sun shirya, amma ba don ni suka zo ba. Akwai wasu Fulanin da suka kai wasu manyan shanu kasuwa.
Suka saida.
Sun zo sun tsare hanya suna jiran wa'innan mutanen. Ni kuma na zo na shige su. To dalilin haka ni kan akasin da na samu kenan. To kuma Allah bai ɗora min wahalan da zan samu matsala a jikina ba.
Allah bai ƙara kwana ba.
Eh, Allah bai kawo ƙara kwana ko wani wahala ba dai. Wahala kan ta guduwa da na yi.
Ka sha wuya?
Na sha wuya. Garanti na sha wuya.
Daga baya kun samu labarin yanda wannan ɓarayi suka ƙare?
A'a, ban samu labari ba. Dan bakin da muka rabu da su daga nan ban koma samun labari ba.
Ka yi ta kanka?
Na yi ta kaina. To, sai na biyu da na koma samu. Wannan Abubakar ɗin nan su kuma a kan dutsen nan. Na zo na yi yawon fitila a nan, na haɗu da mutane. Ashe sun ɗauko mutum ne, sun ɗauko mutum kidnapping. Na haɗu da su, ba su neme ni faɗa ba. Na ƙare musu kallo, da daddare ne muka haɗu kam. Amma na gama musu kallo. Don akwai wani mutum mai jiki a ciki babba sosai.
A wanda aka ɗauko?
A'a.
A cikin ɓarayin?
A cikin ɓarayin. Yana da bindiga double.
Ɗaya yana da sungul irin roba roba mai ƙotar roba.
Na'am.
To na haɗu da su har mun gaisa da su, ba su yi min komi ba, ban yi musu ba, ba wani zancen da ya haɗa mu, sannu Baushi, lafiya lafiya. Har sun yi harbin su can gefen dutse haka, suna kamar sun harbi nama suna nema. Da na ƙare musu kallo, ni dai ban yarda da su sosai ba. Sai na gangare. Na yo gida, sai nake ba wannan labari, na haɗu da wasu mutane masu kama kaza, ga su ga bindigogin da suka riƙe. To su kuma cikin yaron da aka ɗauka yaron wa'innan ne.
Suna da labarin dama an ɗauke shi?
Eh, to lokacin da aka ɗaukan ɗin ba su sani ba, sai daga baya ne suka sani. Don yaron su ne aka ɗauka.
Na'am.
To amma da suka zo su suka bi su, suka bi barayin ɗin sun same su.
Sun same su.
To sun buge na bugewa, sun kama wa'innan mutane wa'inda na ce na gani. Sun kama su hannu da hannu. Suka kawo su. Sun karɓa bindigogin barayin sun dawo da su gari. Da barayin ɗin duka aka tafi Gombe, amma ni ban san yadda suka ƙare ba.
Na'am.
Eh, amma ni kan na haɗu da su, amma ba su yi min komai ba.
Eh.
Eh, wa'incan kuma ga akasin da muka samu, amma su ma dai sun gwada ne, Allah bai ba da nasara ta ba.
Na'am.
Eh, to lallai abin da nake cewa cikin wahalan jeji wanda na sha, babba irin wannan kan ka ji shi.
Na'am.
Eh.
Ko ɓata a daji ko makamancin wannan duk ba ƙalubale ba ne?
Eh to, ɓata a jeji kam tabbas na taɓa yi. Na taɓa ɓata.
Na'am.
Na tafi, na wuni, na kwana. Amma lokacin ina baƙo.
A garin nan?
Eh. Na wuni na kwana, ban san ina ne zan dawo gida ba. Sai da na kwantar da hankalina daga baya, na kula da ga inda rana yake fitowa.
Na'am.
Na sunkuya na yi gabar, sai Allah ya haɗa ni da wasu Fulani, na tambaye suka ce ai nan ka yi kusa da gida.
Eh.
Eh, na taɓa ɓata haka.
Na'am.
Eh, garanti.
A ƙarshe ya batun gudunmawa? Kuna fama da matsalar tsaro, ko in ce Najeriya gaba ɗaya na fama da matsalar tsaro, kuma wannan yanki naku yana ciki.
Eh to, gaskiya akasi nan mu mahalban nan gaba ɗaya muna da haɗin kai.
Na'am.
Domin yau in aka ce abu ya samu mahalbi, ko da wanda yake ƙauyen can ne zai iya kawo mana gudunmawa. Mu kuma in muka ji za mu iya kai gudunmawa, mu yi kwamba mu je.
Na'am.
Don saboda a rufa ma juna asiri. To lallai a nan kam mahalban jejin nan tsakanin da Allah suna da haɗin kai.
Eh.
Yadda ba ka yi tsammani ba. Domin ko da abinci ne, kamar in babu a gidana, in wannan yana da shi zai ɗibi hatsi ya kai gidana. To kaga ana taimakon juna.
Gaskiya ne wannan.
To lallai muna gudunmawar junanmu, kowa na taimakon wani. Kuma tsakani da Allah ko ta gefen asiri, in ina da shi zan iya taimakon wani, in yana da shi zai taimake ni.
Na'am.
Eh, duka muna taimakon junanmu da haka.
Gaskiya ne wannan.
Idan yanzu abin da za mu ce sana'ar da take da alƙawali kamar harbi, gaskiya ba kowacce ba.
Na'am.
Domin yanzu in za mu tafi maharbi 30 wurin harbi, a je ka riƙe bindiganka baka taɓa nuna ma naman jeji ba. Wancan ya je ya kashe nama 30. Za a zo a gyara su, a gyara, a je a haɗa su gaba ɗaya, da wanda ya kashe da wanda bai kashe ba, a je a siyar da shi a raba kuɗi.
In siyarwa za a yi?
Eh.
In kuma ci za a yi?
In kuma ci za a yi, a raba shi daidai daidai. Shi da ya kashe shi babu abin da zai fi ni. In ɗauka ya ɗauka ya kai gidansa, in kai gidana.
Gaskiya ne.
Har gobe kuma muna yin haka nan.
A ƙarshe me fatanka ga al'umma?
To, abin da fata na ga al'umma, ina godiya da sa albarka ga jama'an da duka Allah ya haɗa mu, yadda Allah ya haɗa mu nan, Allah ya haɗa mu Dar Salamu da shiriya.
Amin da amin.
Eh, lalle ka ji babban fata na.
To, gaskiya ne, wannan fata ne mai kyau.
Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke yi da Baushe Aminu, wanda ɗan asalin jihar Sokoto amma mazaunin jihar Yola saboda harbi. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku a wannan gari na Yola na Adamawa, Zumuko, Song Local Government, wanda ni ma nawa yawon irin tawa baiwa Allah ya kawo ni sanadiyarta. Ku kasance da wannan gidan TV namu a koda yaushe domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.